أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم يا جماعة الإيسان وجماعة الإيمان. Jama'a, a yau muna ɗauke muku da bayani a game da fassarar mafarkin jini. Amma jama'a, kada ku manta ku danna mana alaman subscribe, sannan ku share, ku like, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa domin in mun sa sabon bidiyo ku samu bayani. Shi mafarkin jini yana yin nuni akan yin asara, sannan yakan yi nuni akan samun dukiya ta haramun, sannan yakan nuni akan tawayan dukiya. Sannan mafarkin jini yakan yi nuni akan samun rauni, sannan yakan yi nuni akan yayewan baƙin ciki. Amma misali na farko, mutumin da ya mafarki cewa ga jini yana fita a jikin shi ba tare da wani ciwo ba ko miki, to malam ya ce idan ya kasance ma'abocin wata daraja ne, wannan yana nuni akan yana karɓar rashawa. Sannan idan kuma ba ma'abocin daraja ba ne, wannan yana nuni akan tabbatan cutarwa, zai samu cutuwa. Amma idan mutum ya mafarki ya ga jini yana fita daga wani ciwo nashi ko wani miki, wannan yana nuni akan tabbatan baƙin ciki ne da rukushi. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi ya yi mafarki yana shan jini, wannan mafarki yana nuni akan tabbatan dukiya ta haram, ko kuma zai zubar da wani jini ba tare da haƙƙi ba. Wasu malaman kuma suka ce mutumin da ya mafarki cewa gashi yana shan jini, jini na mutum, to wannan yana nuni akan zai samu dukiya da amfani, sannan zai tsira daga dukkan wata fitina da masiba da tsanani. Wasu malaman kuma suka ce mutumin da ya mafarki ya sha jinin mutane, wannan yana nuni akan zai kau da kai ga barin saɓo, sannan zai tsira daga gare shi. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi a jikin shi ya ga jini a wani ɓangare daga jikin shi ko wani waje a cikin jikin shi, sai ga jini yana fita daga gurin, ko kuma sai ga wani ruwan ciwo ko jini na fitowa daga gurin, sai ya shafe jikinsa ko rigansa, to wannan yana nuni akan zai samu dukiya ta haram, gwargwadon yadda ya ga wannan jinin yana zuba. Sannan mutumin da ya mafarki cewa ga jini yana fita daga jikinsa, jinin an soke shi ne da goron mashi sai jinin yake fita, to wannan yana nuni akan zai samu lafiyan jiki, sannan dukiya zai yawaita a gare shi. Idan kuma matafiyi ne, wannan yana nuni akan samun tsira daga tafiyarsa har zuwa ga dawowa. Sannan mutumin da ya mafarki cewa ga jini yana fita daga jijiyoyinsa, wannan malamai suna mishi tawili da tauyewa a samun tawaya a dukiya gwargwadon wannan jinin. Idan kuma talaka ne, zai samu fa'ida na dukiya gwargwadon da ya ga wannan jinin yana zuba. Sannan mutumin da ya mafarki cewa ya ga jini na fita daga zakarinsa, wannan malamai suna mishi tawili akan faɗuwar matarsa, ko za su rabu da matansa ko matansa za ta saraya. Sannan mutumin da ya mafarki cewa ga jini na fita daga duburansa, idan jinin ya samu jikinsa ko rigansa, Zai samu dukiya ta haram. Sannan mutumin da ya mafarki cewa ga jini yana fita daga cikin haƙoransa, to wannan yana nuni akan baƙin ciki zai same shi, amma ta ɓangaren ɗan uwansa. Sannan mutumin da ya mafarki cewa ga jini ya taru a wani waje, sannan shi gashi ya faɗa cikin jinin, to wannan yana nuni akan za a tuhume shi da wani abu da yake tsoro, kaman kashe rai ba tare da wani haƙƙi ba. Wasu malaman kuma suka ce wannan yana nuni akan zai faɗa cikin laifi, wani laifi mai girma. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi ya ga ƙorama, ƙorama ce amma ta jini, ko kuma ga indararo yana zubar da jini, to wannan yana nuni akan za a yi zubarwan jini a wannan yankin, ko dai yaƙi ko wata masiba da za a zubar da jini. Sannan mutumin da ya mafarki ya ga jini yana fita daga hancinsa, malamai sun ce wannan ana mishi tawili da tabbatan samun kuɗi ta ɓangare na haram. Idan kuma jinin ƙani kaɗan ne, bai ɓata mishi jiki riga ba, wannan ya ana mishi tawili da zai samu rauni, domin yana nuni akan samun saduwa da talauci da tawayewan dukiya. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi ya yi haɓo, haɓan na zuba yana ƙararrasa yana ɗiga kaɗan-kaɗan a kan hanya, to wannan yana nuni akan yana ba da zakka a cikin dukiyansa akan shari'a, yadda shari'a ta tanaza. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi yana haɓo ta hanci, amma sai yana zaton wannan haɓan zai amfane shi, wannan yana nuni akan zai samu shugabanci. Wannan yana nuni akan zai samu dukiya ta wajen wani shugaba da alkhairi. Idan kuma yana zaton zai wannan haɓan yana cutar da shi, wannan yana nuni akan zai samu wani damuwa ta ɓangaren wani shugaba. Sannan mutumin da ya mafarki cewa ga jini yana fita daga idanunsa, to wannan yana nuni akan baƙin ciki ne. Sannan mutumin da ya mafarki gashi yana alkhairi amma da jini, to wannan yana nuni akan yana alkhairi ne da kuɗi. Sannan mutumin da ya mafarki cewa ga jini ga miyaku a jikinsa, ciwuka, wannan yana nuni akan cutuwa ne. Sannan mutumin da ya mafarki cewa ya mikanta wani kafiri har wannan kafirin jini ya zubo daga jikinsa, wannan yana nuni akan zai rabauta da abokan gabansa, zai samu dukiya ta halas gwargwadon yadda ya ga wannan jinin ya fita. Domin shi kafiri halas ne jini shi wajen mumini. A nan za mu taƙaita muku wannan bayani na fassarar mafarkin jini. Idan kuna da ƙarin bayani sai ku bibiye mu a YouTube channel ɗinmu Ya Musawa TV. Za mu kasance masu sauraron ku, muna kawo muku wa'innan mafarkai masu fa'ida ne daga littafan magabatanmu, shine Ar-Ru'ya wal Ahlam. Alhamdulillah.